Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gora. Kashi na 123. Ƙawata sai kin ji ni da batun an gama komai an yi sulhu. Uwale ta ce to babu komai, Allah ya ji shi mu alkhairi. Na Larai na fita gidan ta bi 'yar siririyar hanyar da ta biyo ta koma gidan mata 10. Daga babban gate da ya haɗa duka gidajen kai tsaye ta nufi gidan Iya. Tana shiga Iya na kaɗi kamar koyaushe, gefen da ta sallah suna fira tana taya ta suna magana arziki irin na Bakar. A ce bai da wasu 'ya'yan bayan Aya, ai ya kamata ko aure ne ta sa shi ya ƙara, tunda dai ita mam an tabbatar babu yanda za a yi ta sake haihuwa tunda an cire mata mahaifa. Ita kuma Ummi ita ma tunda aka mai da auren su da ita shiru ko batan wata bata sake yi ba. Ya kamata dai ya samu magaji ta wani gurin, ba wai a ce Aya kawai ita ce yake da ita ba. Salama ina Larai ya katse musu hirar suka amsa. Iya na kallon ta ta ce Larai. Ina Larai ta zauna ƙasa tana ɗan karyar da kai ta ce na'am Iya, ina yinin mu. Iya da ta sallah suka amsa. Iya ta ƙara da faɗin ya gida da mutanen gida. Gidan naku duk kowa lafiya? Ina Larai ta ce lafiyar su ƙalau, suna gaishe ku. Iya ta ce muna amsa. Halakin zo ganin jikin Amadu ne kika leƙo min magaisa. Ina Larai ta ce i ai ban san ma bai da lafiya har jikin nasa ya zafin haka ba. Sai da aka aika min yau na taso na gan shi duk ya ƙare kamar ba Amadun da na sani ba kwanakin da suka wuce. Iya ta ce ai fa ciwo kam ya ci ya cinye shi tas. Duk ba mu san yana garin nan ba sai da muka dawo daga Abuja bikin wannan yar wajen Bukar muka zo muka same shi rai kwakwai mutu kwakwai. Ni dai to haka nan dai nake shiga na duba shi, amma ba na ce ma ga abin da yake damunsa ba. Sun je can cikin birnin Kano tare da uban nasa. Wanda suka dawo babu wanda aka ce wa ga sahihin abin da yake damunsa. Na Larai tana gyara zamanta ta ce ikon Allah. Iya ta ce to ya zami tunda ubansa bai faɗa mana ba. Gani ya tunda shi yake da haƙƙin sani ba sai kowa ya sani ba ko? Can cikin ranta inda Larai ta ce take faɗin alhamdulillah an zo daidai inda nake so a zo. A fili tana sake ƙanƙantar da murya ta ce to Iya, na ma yanzu zuwan nan da nai duk akan haka ɗin ne. Na zo na yi miki bayani, na san ke kaɗai za ki fuskance ni. Barin kaɗin da take iya ta ce to wace magana ce haka? Na Larai ta ce akan batun auren Amadu da Aya ne da aka ce na tilasta masa ya sake ta. Iya ta yi tsam da ranta tana tunani. Na Larai ta ce batu na gaskiya. Iya duk wanda ya ce na saka shi ya sake ta bai kyauta min ba. Kuma ni wallahi zan iya cewa ƙarya ake min tunda ko babu shaida. Ko ita ma Ayin idan za a tambaye ta shaidar sakin nan ba ta da ita. Kin ga kenan ba a yi ba. Kawai ƙirƙira aka yi aka ce na sa shi ya sake ta ko? Ta sallah da ke zaune bata sa musu baki ba tun farkon zancen ta ce ito idan ma babu shaida ina ga 'yan mutane za su iya shaidar an yi ko ba a yi ba tunda gidanku na mutane ne. Jin ta sallah za ta ɓaro mata aiki da sauri inna Larai ta ce bare ma dai ba a yi haka ba. Haba da girma na ina matsayin uwa zan sa ya saki matarsa kuma sai ka ce a shirin fim sai ya biye man ya sake ta. Amma da ke da ilimin addini kaf gidan nan sanin kanku ne babu wanda ya kama kafarsa ko da ba haka ba. Iya ta ce babu kam. To wannan magana dai da kika zo da ita Larai tabbas akwai kamshin gaskiya. Amma yanzu abin da za a ina ganin Bukar ɗin zan sa a kira ya zo a tasa shi ko? Inna Larai ta yi saurin gyaɗa kanta ta ce ƙwarai kuwa domin wannan nauyi ne ya kamata mu warware komai gudun ɗaukar haƙƙin wannan bawan Allah da ya zo ya aure ta ba tare da sanin tana da auren wani a kanta ba. Iya tana gyaɗa kanta ce amma kuwa idan wannan abu haka yake yarinyar nan ta yi wayan banza kuma ta kanta ta cuta ba wani ba. Haka kawai ki je ki aure bayan kin san da wani auren a kanki ba mutuwa yayi ba. Wannan wani irin abu ne haka ne Adama? Inna Larai ta ce ai ni al'amarin ma ya bani mamaki. Ashe wai abin da ta je take yaɗawa kenan tana cewa na kashe mata aure. Shi kuma Amadun da ke lusari ne yana kallo aka yi bikinta da wani ya kasa fitowa ya bayyana gaskiyar bai sake ta ba. Har aka yi aure aka gama ya zo ya kwanta ciwo. Iya dai mamaki duk ya cika su daga ita har ta sallah da ke zaune. Iya ta ɗauki wayar ta sabuwa da Bakar yasa aka siya mata. Ta ce to ni dai banda kada a ce na cika gaggawa ai da sai na kira Bukar ɗin ma yanzun nan na faɗa masa abin da ‘yarsa ta yi. Idan ya so ko a gobe ma ya ga dama ya kamo hanya maza maza ya zo a yi ta ta ƙare a gabana a gaban kowa. To ban san kan ita salular ba kuma. Ni ma sawa nake a kira min shi in ina so mu gaisa. Da za a samu wannan yaro Jibrin ɗan wajen Asma'u a kusa sai a kira sa. Dama shi nake sawa Ya min kiran nasa. Da saurayin na Larai da ba sanin kan waya ta ba, ita ma ta ce, "To iya, ko dai za ki kawo wayar na je ko Amadu sai ya lalubo lambar. Ai dan dai nemowa ba zai zama aiki ba." Iya ta ce, "I kuma fa kin yi dabara. To gata, amma abu a hankali dan Allah, kada a yar ta lalace na shiga uku." Inna Larai ta karɓa da sauri ta fita gidan. Ɗakin Amadu ta ƙarasa tare da sallama. Daga ciki shi da Aminu suka amsa, ta shiga tana faɗin, "Sana Amadu." Da ido ya bi ta, bai ce komai ba. Ta juya tana kallon Aminu ta ce, "Yau Aminu, tunda Allah ya sa kana nan zaune, dan Allah ta so mu je. Iya ce take so a kira mata Bukar. Har wayar ta bani ma na samu wani ya binciko mata lambar. Zo mu je tare sai ka kira mata shi ka dawo, taimaka ka hanzarta." Aminu ya amsa da "To inna," sai kuma ya tashi suka fita. To fa inna Larai, ta nan kika ɓullo kuma? Me za ku iya cewa dangane da wannan irin tugu da makirci da inna Larai suka ɓullo ita da ƙawarta? Lallai ashe tsuguna bata ƙare ba. An sai da biri an sai mage. Har falon iya suka shiga tare, Aminu yana biye da inna Larai. Iya na ganin sa ta da kai tana faɗin, "O'o, sannu Aminu, sannu da zaman jinya." Aminu ya ɗan murmushi ba tare da ya ce komai ba. Inna Larai ta miƙa masa wayar iya da ke hannunta ta ce, "Ga salular nan." Iya ta ce, "Lambar Bukar zaka duba, ka kira min shi. Ai da kuɗi a ciki ko?" Aminu ya ce, "Bari na duba." Sai da ya cikin balance ya ce, "I, akwai kuɗi a ciki." Iya ta ce, "To ka yi min kiransa, ka miƙo min wayar nan." Aminu ya ce, "Wani suna ne?" Iya ta ce, "Bukar ɗina ko Bukar Abuja za ka gani, saboda ina da wani ɗan a can Nijar, shi ma Bukar ɗin ne. To bambancin shi na ce a samun Abuja a gaba, shi kuma wancan ya mai." Aminu ya sacin sunan Bukar, sai ga su duka suna biyan da ta ce sun fito. Ya kira mata na Abuja, wayar na tafiya ya bata ya ce, "Gashi nan ta shiga." Iya ta ce, "To kashe, na san zai kira, ai baya ɗauka idan na kira shi." Aminu ya ɗan murmushi sannan ya katse ya ce, "Iya, ai ba cewa zaki a kira shi ba, flashin zaki na cewa ai masa tunda zai kira ki." Iya ta wani watsa ta ce, "Oho, ai ni ba riƙewa nake ba, amma tunda ka gane kai dai je ka abinka, na gode." Aminu ya tashi tare da cewa, "Sai an jima ku." Iya ta ce, "To Allah ya kai mu, Allah ya albarka." Ya amsa tare da wucewa, yana fita kiran Bukar na shigowa. Iya ta yi saurin danne koren maɓallin wayar kamar za ta bar mata ciki, tare da kai wayar kunnenta tana faɗin, "Salamu alaikum." Daga can gefen Daɗi ya amsa tare da gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, "Bukar, kana ji na?" Ya ce, "Ina ji iya." Iya ta ce, "So nake ka ware rana ka zo garin nan, akwai maganar da zamu yi da kai mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka sani, kuma ga ka gani, bana son wani shamaki." Respectively Daɗi ya ce, "To iya, insha Allahu zan zo, amma wace magana ce haka?" Iya ta ce, "A'a wallahi ba za a yi haka da ni ba, ni dai kawai na ce maka ka sa rana ka zo a yi ta a gaban idanunka kuma ka ji da kunnenka. Ni ba tsohuwar banza ba ce da za ka ji irin wannan zance." Iya ta ce, "A'a wallahi ba za a yi haka da ni ba, ni dai kawai na ce maka ka sa rana ka zo a yi ta a gaban idanunka kuma ka ji da kunnenka. Ni ba tsohuwar banza ba ce da zaka ji irin wannan zance a bakina haka sakaka. Yanzu yaushe kake da lokaci dai tukunna?" Dadi da haka kawai ya ji bai gamsu da maganar iya ba, gaban shi na dan faɗuwa ce, "Iya, ki sa rana, insha Allah zan bar abin da nake na zo." Iya ta gyaɗa kanta ta ce, "To da dai ni cewa nai ko gobe ma idan da hali, don wannan al'amari yana buƙatar a yi a warware su cikin gaggawa." A hankali Daɗi ya ce, "Shikenan, insha Allah I will be on my way gobe." Iya ta gyaɗa kanta ce, "To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya, na gode, a gaida iyalin." Daɗin ya amsa yana katsewa da iya. Ta kalli Inna Lare ta ce, "To mun yi waya dai da Bukar kuma ya sanar min gobe yana nan tafi insha Allahu." Inna Lare ta yi wani ajiyar zuciya. A hankali tana ya da kai kamar mareniya ta ce, "Allah ya kai mu ya kawo shi lafiya." Iya ta amsa. Kafin Inna Larai ta masa sallama da faɗin, "Iya, zan koma, sai Allah ya kai mu gobe." Iya ta ce, "To Allah ya kai mu." Inna Larai ta amsa tare da fita tana wani murmushi. Sannan ta shiga gurin Amadu ta masa sallama akan gobe ma za ta dawo duba jikin nasa, sannan ta bar gidan. Daga nan da ta fito bata iya haƙuri ba har sai da ta koma gidan Uwaliya ta sanar mata yadda suka yi. Sai shewa da guda suke yi kamar a gidan biki. Suna labarin yadda gobe za ta kasance da yadda al'amura za su rikide su sauya musu cikin ɗan lokaci. Iya. Ina Larai na barin gidan Ta Sallah da ta riƙe baki saboda mamaki da girman maganganun da ta yi, ta ce, "O'o, ni ta Sallah, duniya babu gaskiya. Wannan zance haka kamar almara. Kawai matar ki zo ki zauna ki girma mana ƙarya. Idan tana takamar Ahmad yana da ilimi, ai ita ma ayan ba baya bace. Don ko shakka ba na yi tafi Ahmad ilimi wallahi. Yarinya hafiza alƙur'ani tun ma kafin ubanta ya bayyana, bare yanzu ki ga dai yadda ta zama. Allah na tuba, idan a ce ana gadon ilimi ai ita kam ta yi, tunda daga ubanta har uwarta waye baya. Yarinyar da idan ta juya baki tana larabci sai kai zaton haihuwar Makka ce, haka turancin nan ma sai ka ce wannan mutumi da suke misali da shi kanin ubanta ne. Har ina ma za a haɗa ta da wani Amadu, Allah na tuba." Iya da ke kallon ta Sallah ta ce, "To ni dai ban fahimci inda wannan azanci naki yake son zuwa ba ta Sallah." Ta Sallah ta ce, "Kin ga Adama, shawara zan baki. Kada ki sake ki sa baki a maganar nan. Ki bar ta dai ita da ta taso da zancen nan ta maimaita abinta da kanta a gaban Bukar ɗin. Ina guje miki kada a zo Larai ta saki abin da zaki zo kina sake jin kunyar Bukar. Kin ga dai abin da ya faffaru. Don haka dabara ta rage taki, in zaki shiga kuma to ni ba hana ki zan ba. Amma wallahi wannan magana ta Larai ni dai ban gamsu da ita ba. Shawara ce dai na baki, kuma ita dama ɗaukar ɗumi ce. A'a to." Iya ta shiga gyaɗa kai ta ce, "I to ke ma dai kin ce wani abu ana. Amma tun da haka ne kuma kin bani shawara, zan tsaya gefe na ga abin da zai biyo baya. Duk abin da ya faru dai ba za a ce ga abin da na ce ba ko?" Ta Sallah ta ce, "A'a to gara da ki ajiye kanki a gefen kam. Dan ni dai ina jiya miki a zo a ce kin kuma yin wani abu. Kin san zancen nan ya koma wada ba zai ji daɗi ba. Tunda kullum yana faɗa maki abin da babu ruwanki daɗin sauraro ne da shi kuma daɗin gani gare shi." Iya ta sauke numfashi ta ce, "Haka ne kuma. Dama ni ma ba wai na gama yarda da ita ba ne 100%, 100%. Tunda kuwa kika yi magana nan to na tabbatar kin hango wani abu da ni ban gani ba." Ta Sallah ta ce, "A to ya dai kamata ki sake tunani kuma ki buɗe idanuwanki ki fahimci abin da ke shirin aukuwa." Iya ta ce, "Yo Allah na tuba, tunda dai ina tare da ke ai ko ban gani ba za ki nusar da ni abin da Allah ya fahimtar da ke ko?" Ta Sallah ta ce, "To alhamdulillah tunda har kin fahimce ni yanzu. Sai mu yi jiran ganin gobe da Bakar zai zo mu je yanda za a ƙarke tsakanin Larai da wannan magana da ta taso da shi. Na tabbatar wa da ya ji wannan batun zai ci wa Larai mutunci ba kaɗan ba, yadda take neman jefa ƙiyayya tsakaninsa da ɗan uwansa. Don wannan hasada ce ke damunta ba komai ba. Ganin Allah ya rufa masa asiri bayan rabuwarsu. Mai ƙashin tsiya kawai." Yadda ta sallake faɗa ne ya bawa iya damar sake nutsuwa ta fahimci kan al'amuran. Hakanan ta dinga gyaɗa kanta da mamaki. Dadi Bukar. Tunda suka yi waya da iya ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Take a nan ya duba flight ɗin da ke zuwa Kano gobe ya siyi tiket. Bai sanar da su mam zai je Kacako ba har sai washe gari da ya gama shirin tafiya ya fito. Na ya same su a falo suna fira ita da Ummi. Da yake Iyami ba ta gida ranar ta je mai tama gaida mama da jiki. Tunda aka yi bikin Aya bata je ba sai yau da ta ji bata jin daɗi. Yana kallon sa a ɗan harzarce ya ce, "Zan je Kano yanzu insha Allah, amma ba zan wuce yau ba zan dawo." Ummi ta ce, "Allah ya tsare Allah ya dawo mana da kai lafiya." Ya amsa tare da fita suna sake yi masa addu'a. Gaba ɗaya bai ma iya ce musu Kacako zai je ba tunda ya kamo hanyar yake tunani. Har jirgin su ya sauka Kano na ya tarar da direba da security ɗinsa da suka zo ɗaukarsa. Daga airport ko gidansa bai iya zuwa ba, ya ce su wuce Kacako. Wuraren ƙarfe 12 suka iso. Motocinsu suna yin fakin an buɗe masa ya sauko. Baba Wada ya taso yana murmushi. Ya ce, "Yanzu kana hanya amma baka sanar man ba?" Dadi ya ɗan murmushi ce, "Zuwa na dole ne yaya. Ni ma ban san zan zo ba, iya ta kira tana son gani na." Baba Wada ya ce, "To mu ƙarasa gidan dai." Dadi ya amsa sanda ya tsaya suka gaggaisa da dattijan abokanan Baba Wada da suke ta masa barka da zuwa. Ya amsa suka ƙarasa cikin gidan suna ɗan fira. Baba Wada na tambayar lafiya Aya da mijinta sannan iyali su ma. Dadi ya amsa yana sakin ƙayataccen murmushinsa. Wani irin so yake yi wa Aya da duk sanda aka tambaye shi ita sai ya ji daɗi har ransa. Babu abin da yasa yake tsananin girma Baba Wada yake ba shi muhimmanci kenan a cikin 'yan uwansa, saboda yana ƙaunar ta kwatankwacin irin yadda yake son jininsa, 'ya'yansa na cikinsa. Su Labaran da iya kuwa abin da yake haɗa shi faɗa da su kenan, nuna ba sa son ta da suke a fili. Dan dai babu yadda zai yi da su ne kasancewar mahaifiyarsa ce da kuma 'yan uwansa shaƙiƙai. Amma da za su gane kansa kuma su fahimce shi to da sun so Aya. Dan za su ga abin da ba su taɓa tsammanin daga gare shi ba. Salamarsa a cikin gidan ya sa iya da ta sallah da shigowarta kenan Iya ta aika ta zo saboda tana so ta ga yadda za a ƙare akan batun jiya. Amsawa hirarsu suke yi kan yi. Iya na cewa yes, yana hanya tunda ya ce zai zo, ta san zai zo. Dadi suka shigo tare da Baba Wada suka zauna. Ta Sallah tana ɗan murmushi irin nasu na tsofaffi ta ce, "Sannu Bakar, sannu da zuwa, an zo lafiya, ya iyalin?" Dadi ya amsa tare da gaishe ta, sannan suka gaisa da Iya. Tana tambayar sa iyali, ita ma har da amarya Aya a gidanta da mijinta. Dadi ya yi wani murmushi mai ƙayatarwa. Rana ta farko da suka ga fara'a sosai sosai tun bayan sake bayyanarsa. A hankali yana kallon Iya ya ce, "Iya, gani, jiya kin kira ni kina son ganina. Allah ya sa ba wani laifi ne miki ba." Iya na girgiza kanta ce, "Ko kaɗan wallahi Bakar, baka yi min laifi ba. Wata dai magana ce na ji kuma nake so kai ma ka ji da kunnanka. Amma gudun kada a ce min tsohuwar banza, kuma wannan abu duka jini na ya shafa. Tunda abin da ya shafe ka aini ya samu ko?" Dadi ya gyaɗa kansa ya ce, "Haka ne, wani magana ne?" Iya ta ce, "To yanzu dai bari na aika a je a kira Larai, uwarsa Amara ta zo, duk zaka ji komai a bakinta." Dadi ya ɗan gyaɗa kansa yana mamakin ko dai batun mayar da aurenta da yayansa ne ya tashi, shi yasa Iya ta sa shi zuwa. Baba Wada da ke zaune bai ce komai ba tun shigowarsa. Ta Sallah ta kalla ta ce, "Wada?" Baba Wada ya ce, "Na'am Baba." Ta Sallah. Ta Sallah na gyara zaman ta ce, "Dan Allah kana ji na ko?" Ya ce, "Ina jin ki Baba." Ta Sallah ta ce, "Abin da nake so da kai, dan Allah, kana jin muryar Lare ta shigo gidan nan, kai maza ka shiga ɗaki. Ba na so ta yi magana a gaban ka, kuma na ma san ba za ta iya cewa komai ba matuƙar kana nan." Baba Wada ya murmushi ya ce, "To shikenan Baba." Ta Sallah ta gyaɗa kai tana ɗora ƙafar ta ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Ta ce, "Da mu kike magana Larai?" Iya da ta tashi tana cewa, "Bari na leƙa na aika yaro can unguwar Magaji a kira Laran." Ta Sallah ta ce, "I gara kam ta zo, tunda wanda yake wani duniyar ma ya bar abin da yake ya taho, bare ita da ba wani abu ta ajiye ba." Iya ta wuce tana niyyar fita sai ga sallamar su ita da ƙawarta Uwaliya da ta rakota. Iya da ke kallonta ta amsa tana faɗin, "Larai, kin shigo kenan?" Na Larai ta ce, "Na leƙo Iya." Na suka tsaya gaisawa da ita a cikin falo. Ta Sallah tana jin maganar Ina Larai ta kalli Baba Wada da sauri ta ce, "Wada, yi maza ka shiga daga ciki kada ta ganka. Ai za ka jiyo komai a hakan ma. Barta ta gama magana, bata san kana nan ba. Ka ji ko?" Baba Wada ya murmushi ya tashi da sauri ya shiga cikin ɗakin Iya. Iya da ke tsaye ƙofa ta ɗan waigo to make sure Baba Wada yana nan har sannan. Ganin bai nan ne yasa ta ce, "To ku shigo daga ciki. Abubakar ɗin ma gashi a zaune har ya iso. Yanzu nake maganar zan aika yaro ya je ya kira ki. Kuma sai ga ku kun shigo." Inna Larai ta ce, "Allah sarki." Suka shigo da sallama. Ta Sallah ta tada kai ta bi su da wani shegen kallo su dukkanin su. Wuri suka samu suka zauna kawuna a ƙasa suka shiga gaishe da Daɗi ɗin. Da kwarjininsa ya cika falon ya amsa da kulawa. Sannan suka gaida ta Sallah da ke musu wani kallon tara saura. Iya ta koma ta zauna ta yi shiru tana jiran Inna Larai ta magana. Jin shiru Uwale ta zungure ta ta ce, "Ki yi magana." Inna Larai ta gyaɗa mata kai alamar to, amma kuma kunya da kwarjinin Daɗi ya hana ta cewa komai. Duk abin da suke ta Sallah da Iya suna lura da su. Iya tana kallon Daɗi Bukar da hankalinsa ke kan waya ta ce, "To Larai, ga Bukar ya zo, kuma dai akan waccan maganar ne na jiya da kika zo da shi. Sai ki faɗi komai kamar yadda kika sanar min jiya. Kin san ba a garin yake ba, kada ki ɓata masa lokaci. Yanzu ma banda ni na yi kiransa babu abin da zai kawo shi garin nan yau, tunda yana da ayyukan yi." To masu saurare, a nan za mu dakata.